Kalma dai mutadawala da aka sani shine haɗin kai, ba a cewa haɗin zuciya, ko ba haka ba? Amma Allah ce wa allafa baina qulub, bai ce wa allafa baina ru'usihim ba, bai ce huwa jama'a baina ru'usihim ba. To amma Bahaushe ai ka san me yake nufi, ana la'akari da saƙon ne ba furcin ba. Haɗin kai malam, ai ko ba a gaya maka ba, kai kanka a jikinka akwai haɗin kai. Yanzu kai mutum ne, ni mutum ne, kowa na mutum mutum ne. Amma idan ka kalli mutum ƙwaya ɗaya cikinmu, ɓangaren da ke sama sunan nan kai, hanci, ido, kumatu, kunci, agara, kaza kaza kaza. A waɗannan karikatai duk sun taru su zama da mutum ɗaya fa. A haɗin kai ne. Ɗaya wani ɓangare in babu sace kana kasa. Sallah za mu yi, kafin mu je ga sallah ma, rigar jikinka akwai buƙatar haɗin kai. Dole ka je ka sayi yadi. Mai kwaɗo ma har da linzami ya yi, mai kaza, ana son a tada maka set ɗaya riga, haɗin kai. Abincin gidanka akwai haɗin kai. Kana buƙatar ka ci tuwo haɗaɗɗe, a to mai gari fa, nin sama bi ta za ka yi. Kuka yar haɗe jafa. Ina man shanu, ina nama. Waɗannan sun haɗu ne su baka, su tada, wato su tada maka wato dish ko kwano ƙwaya ɗaya. Ashe kenan maslaha ta wajabta haɗin kai. Kai, ka kalli dabbobi a dawa. Idan zaki zai kai farmaki, idan ɓaka ne jan ɓauna suka haɗu, sai rasa wacce zai kama, sai wadda ta zama baya. Haɗin kai. Akwai abin da suke kira a cikin ilimin oceanology, abin da suke kira wai school of fish. Za ka iske kifi shark, kafin ya kama ɗaya sai su dinga yi, su rikita mai lissafi. Ashe fil ittihadi quwwa. To in wannan haka ne, to me zaka ce game da kuma musulmi mumini da Allah ta'ala ya ce ku haɗu kar ku rarrabu? To ma haɗin kai, ai haɗin kai na gaskiya. Mu abin da zai haɗa mu, ai Allah ya riga ya ƙare ba mu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ai an ƙare maka ai. Wa'tasimu, ku ɗaɗɗauru, ku kankamu da igiyar Allah. Allah bai ce bi haba'ilillahi ba. Bai ce bi hablillah. Ashe igiyar ɗaya ce. Sai ka yi mamaki mai karanto maka wannan aya yana ɗauke da abin da ke rusa kuma Ƙur'ani ɗin. Ah, to ka ce a riƙe, to ga mai igiyar Allah ɗin. Eh, Ƙur'ani. To ka zo ka ce Ƙur'anin nan yana da ma'ana na zahiri da ma'ana ta ɓoye. Mu muka san ɓoye ɗin, mu ‘yan batiniya ne. Haka Annabi Muhammad ya karantar? Haka ya ce? Ashe kai ka jawo ma al'umma fitina. Saboda ka sauka daga turbar shi. Da za ka ƙyale mu a yanda ya faɗa, duk ilimin da kake da shi an riga an wuce ka. Ba za a taɓa baka fahimta da karatu ba sama ta annabi. To amma sai aika aikan wasu ke nuna a ba haka ba ne, kuma sai su fake muna son annabi. To nan ne tushen rashin haɗin kai ɗin. Yanzu misali da aka yi yaƙin basasan Najeriya da Ojukwu Odumegwu Ojukwu da irin su ainihin Isaac Boro da irin su Philip Effiong da suka yi ƙoƙarin yage Najeriya har aka je aka zauna a Aburi a Ghana, haƙi ya ƙare zamanin Gowon. Me ya faru? Ci aka yi, ku aje claim ɗinku, ku bar da'awar da kuke yi, ku yadda Najeriya ɗaya ce, a zo a haɗu. Tukun fa aka yi abin da ake kira wai no victor no vanquish. To an yadda ba wanda aka samu galaba kashi, amma kowa sai aje abin da ake. To ni ma na aje fahimtar da na yi wa addini ba bisa karantar Annabi Muhammadu ba. Kar ka kawo wani mutum daban ka ce shi ne gaba, sannan ka ce a zauna lafiya. Ashe haƙiƙanin rashin haɗin kai shine abin da annabin da kake da'awar kana son shi, nake da'awa, sannan kai ban kwana da karantarwar shi, har kai rigima don suka ce a tsaya kan karantarwar, ka ce ba za son annabi. Jama'a kuma ta san wane ne maƙiyin annabi ɗin ke da misali. To mu wanda muka fahimci haɗin kai, aji ra'ayinka, in aje nawa. Wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Sura mai lamba 59 ke nake ja muku, la 57, sannan kuma aya ta ainihin 7. Ala 59, Al-Hashari. Ashe kenan abin da ya zo kuma ya ce da mu, wallahi ba abin da zai kai ku aljanna face na gaya muku, in ji Annabi Muhammad. Ba abin da zai kai ku wuta, na gargaɗe ku. Kai sai ka zo da abin da yake sabo, annabin bai sani ba, sabo, kuma ka ce dole sai an bi. Wanda suka ce a koma, ka sai ka ce a ba a son annabi. Ashe kai ne ba ka son annabi. To jama'a kuma ta riga ta gane, an riga an yi karatu.
Wai zakara garin tone-tone ya tono ƙanyen kashi. Ko? To don girman Allah, in muna maganar kwasin haɗin kai, shikenan. To sai dai kuma da wahala ka raba ni da fahimta ta, kai ma raba ka. To shikenan, sai mu haɗu kan abin da yake amfanin mu ne. An gane ko? Mu ma juna uzuri ko mu juna nasiha. Amma abu wanda yake ba daidai ba, dole sai an gaya mutane ba daidai ba ne, a guje mai. Faɗi abin da kake gani ka fahimta, ko da ban gamsu da kai ba, fahimtar ka ce, ba zan haɗa ba za ka ni ba. Amma misali wasu suna iya zuwa su kawo mana hari gaba ɗaya, kaga nan dole mu haɗu. Na sha faɗa ko a kanan nan tamu lokacin gwagwarmayar shari'a, kaga duk haɗuwa muka yi, muka yi sallah bayan juna dan shari'a ta tabbata. Ko sai su yi tsalle su je ga wannan abu din, su manci abin da kuma asalin abin da ke kawo rashin haɗin kai. Ya kamata amince da kuma ta za amince da komai. Ya za ka sa wando da kunama yana gallara maka harbi, sannan kana yaƙe ka ce kai jarumi ne? Gara faɗi gaskiyar kowa ya gane, in ya so ka bi ko kar ka bi. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim. Shi ma wannan fage ne mai faɗin gaske. To amma ai da hannu gara manno, mun ɗan manno ba mu hannu ba. La'alla lokaci na masake zama. Allah ya ƙara ma Premier Radio albarka da waɗanda suke kula da ita. Allah ya wata mana ainihin kafofi wajen yaɗa alkhairi. Ya Allah, ka ƙara ma mu albarka da daraja da ɗaukaka da ƙaruwan arziki.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.